بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Barkanmu da dawowa bayan hutun da aka je na takaitaccen lokaci kan corona. Yau muna 23 ne ko ga wannan wata na Januwari na 2021, wanda ya daidai da 9 ga watan Jumada Sani na wannan shekara ta 1442. Muna dosan ranakun kuma haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. An gama makonni ayyamul Fatimiyya na shahadatta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacinta. Yan uwa, yau ake zagaye na khatma bayan jiya an yi zama. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alheri. Taro dai jiya ya yi nasara sosai. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka wannan tafiya ta Malam Sarki Amir Wa'izina da dukkan mumine masoya annabi waɗanda suke hidimta wannan tafiya ta ganin bayan makircin da munafukai suka shiga cikin musulunci don su yi wa musulunci zagon ƙasa. Babu shakka an samu makiya sosai a tsawon tarihi na manzo wayanda suka yi ƙoƙarin rusa musulunci. In mutum na bibiya zai ga an yi mummunan dashe, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi ishara. To amma masu ƙarfin iko sun yi amfani da mulkin su, sun sai mafi yawan malaman da aka ga littattafansu. Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawarin kare mana shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka ba za a iya shiga ta alƙur'ani a rusa musulunci ba. Hanyar da suka bi shine ta ƙirƙirar ruwayoyi, kuma suka sai alƙaluma. Kusan duk malaman nan da suka rubuta littattafan musulunci na ruwayoyi, mafi yawansu, wasunsu sun sani, wasu ba su sani ba, suna hidimtawa masu mulki ne. Sukan fifita ra'ayin am, abin da aka fi so a lokacin na yawansu, ko da ba gaskiya ba ne, su yi watsi da abin da shi ne gaskiya na haƙƙin ma'aiki. Kuma yau an samu malamai suna bincike, suna fito da waɗannan sakamakon ɓannar da wannan hadisan suka yi, ta yadda an samu wasu wanda ake sai musu mustashrikai waɗanda suke ƙoƙarin fito da su don su ɓatance wa musulunci. Amma mal asafu shari za ka samu wasu ba sa gane wannan ɗin. Darasinmu ba mu gushi ba a wannan littafi mai albarka na al'aqidatul islamiyya ala dau'i madrasat Ahlul Bait. Yau za mu tashi ne a ciki, ba mu gushe ba muna magana akan imama wal khilafa. Za mu tashi a asali na 92, luzumi ismatul imam. A darasin da ya gabata mun yi magana akan menene ayyukan da ya shafi imami bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda mun yi ishara kan cewa ayyukansa suna da yawa. Daga ciki akwai bayanin abin da Alkur'ani ya kunsa, shine tabyin mafahim alquran alkarim wa hallin mu'dalatihi, wato bayyana abin da Qur'ani ya kunsa da magance dukkan abubuwan da ke da wahalan fahimta in ba masumi ba, aikinsu kenan. Abu na biyu, muka yi magana kan cewa bayanin hukunce-hukuncen shari'a yana kan imami. Abu na uku, muka yi magana kan cewa imami shine mihwari na gaskiya bayan manzon Allah. Duk abin da yake yi shine gaskiya, saboda akwai bukatan wani wanda zai zama hukuncin shi ya zama daidai da irin hukuncin annabi bayan annabi ya tafi.
To kuma wanda yake da haƙƙin bayanin waye wannan ɗin dole ya zama ma'aiki, saboda wannan yana da alaƙa da Allah subhanahu ta'ala, shi ne zai gayar. To in annabi baya nan aka bar lamarin zuwa ga mutane, su ba su iya gane wannan ɗin ba. So mun yi magana akan hakan nan, mun yi magana akan cewa aikin imami ne ainihin ba da ansa akan tambayoyin da suka shafi addini da aƙida da ayyuka. Sannan muka yi magana akan cewa tsayar da adalci a tsakanin al'umma shi ma yana daga cikin ayyukan imami, da kiyaye iyakokin daular musulunci. To yanzu za mu tashi ne kan cewa to imami ma'asumi wanda mu 'yan Shi'a imamiya muka yi imani da shi, shine dole ya cika wannan sharaɗi ɗin, luzumi ismatul imam. Dole ne imam ya zama yana da isma. Asbatna fil asl sabiq anna al imama wal khalifata laysa qa'idan adiyan yaqdiru ala idarati دفة البلاد اقتصاديا وسياسيا وحفظ ثغور البلاد الإسلامية تجاه الأعداء فقط، بل ثمة وظائف أخرى يجب أن يقوم بها مضافا إلى الوظائف المذكورة وقد أشرنا إليها في الأصل السابق. هيك أثبتنا من تبتر في الأصل السابق، a asalin da ya gabata, annal imam wal khalifa, cewa shi imami da halifa bayan manzo wanda makarantar Ahlul Bait ta yi imani da shi, laisa qa'idan adiyan, ba shugaba ba ne na al'ada kawai wanda wasu suke ta tsammanin rigimar mu kan daula ce, ai yanzu ba ma gwamnatin ta annabi, waye zai zama ɗaya na farko a gwamnatin Madina, Imamu Ali ne ko Abubakar? A'a, ba wannan ba ne lamarin. Ba muna magana akan shugaba ne na al'ada ba. Yaqdiru ala idarati daffatil bilad iqtisadiyan wa siyasiyan, wanda zai iya idara jagorancin albilad, daffatil bilad, wato ingiza ya shugabanci garuruwa da ƙasashe, iqtisadiyan wa siyasiyan, a matsayin tattalin arziki shine iqtisadiyan, wa siyasiyan da kuma abin da ya shafi siyasa, wa hifdhu suquri bilad islamiyya, da kiyaye iyakokin daular musulunci. Ba a ce garuruwan musulmi ya za a kiyaye daulolinsu kada 'yan bakin haure, 'yan ta'adda su shigo, tijahal a'da faqat, su ya fito na fito da makiya kadai ba, ya ce ba wannan kadai ne aikinsa ba. Bal sammata waza'ifa ukhra, a'a, hunaka akwai, sammata bi ma'ana hunaka, akwai wasu waza'ifa ukhra, wasu ayyukan yajibu an yaquma biha, wanda wajibi ne imami ya tsaye da waɗannan ayyukan, mudafan ila alwaza'if almazkura, banda ayyukan da aka ambata a baya wanda muka kawo. Wa qad asharna ilaiha fil asl as-sabiq, mun yi ishara ga waɗannan ayyukan a asalin da ya gabaci wannan ɗin, asali na 91 kenan. Innal qiyama bi hadhihi al-waza'if al-khatira, cewa tsayuwa da irin waɗannan ayyukan masu girman gaske, shine khatira a nan, ba yana nufin masu hatsari da Hausa ba, wato suna da muhimmancin gaske, suna da girman gaske. Mislu tafsirul Qur'an al-Karim, kamar misalin tafsirin Al-Qur'ani, aiki ne da haka kawai dan mutane sun taru sun zaɓi wani halifa shikenan sai ya zama yana da wannan ilimin? Ba zai yi ba. Wa bayanin ahkamun shar'iyya, da bayanin hukunce-hukuncen shari'a, wal ijaba ala as'ilatin nas al-i'tiqadiyya, da ansa tambayoyin mutane na aqida, wal haylula duna tasarruf al-inhiraf ila al-aqida, da kangewa da hana kutse, shine inhirafi, ya zama na duk wani abu da zai kutso ya samar da tawaya da karkata shigarsa zuwa ga aƙidar musulunci, to imami ne ke hana wannan. Wata harif ila shari'a, da karkatar da shari'a da harrafa ta, duk aikin imam ne. Rahamu ilmin wasi, to wanda ko zai yi wannan aikin dole ya zama yana da ilimi, yana dogaro da ilimi wasi, la yakhti'u, ilimin da babu baya kuskure, wala yatatarraqu ilayhi al-ishtibahu, sannan babu wannan ishtibahi, wato ba za a sami Rashin daidaito ba da kuskure, ko kuma mu ce yin wani abu da zai haifar da kaucewa daidai, ko da ba da gangan ba ne. Wal ashkhasul adiyun, su kuwa mutane na al'ada, idza tawallaw hadhihi al-umur, idan suka jibinci irin wa'annan al'amuran, lam yakunu fi ma'manin min al-khata'i wa-dhalali, lan yakunu, ba za su taba kasancewa fi ma'manin, cikin amanta ba, su zama sun amanta anil khata'i, daga kuskure, wa zalali, da zamewa ba, saboda ba ma'asumi ba, dole zai iya kuskure, ko da bai yi ganganci ba dai akalla zai yi kuskure. Ala annahu, alhali kuma yajibu an na'lama, dole ne mu sani, bi anna al-ismata la tusawi nubuwa, cewa idan mun ce imami ma'asumi ne, ba fa daidai ake ba, ba a cikin nisabul arba'a da muke da su na mantiki, nisbatul tasawi, nisbatul tabayun, nisbatul umum wal khusus min wajen nisbatul umum wal khusus mutlaq, wayannan su ake cewa nisabul arba'a. To baya da alaka da nisbatul tasawi a tsakanin ma'asumi da annabi. Wato dan an ce mutum ma'asumi ne, to ba yana nufin duk lokacin da aka samu ma'asumi dole ya zama annabi ba ne, ba haka ba ne. Nisbar ba tasawi ba ne tsakanin isma da nubuwa, a ammu ne. Kulli nabiyin ma'asumin walaysa kulli ma'asumin nabi. Saboda haka umumul khusus ne kusan mutlaki tsakanin isma da nubuwa. Duk lokacin da aka sami annabi to shi ma'asumi ne, amma ba duk lokacin da aka sami ma'asumi yake zama annabi ba. Maryam Azra ma'asumiya ce, Alqur'ani ya tabbatar mana da ismarta, amma ba annabi ba ce. Fatima ta Zahra ma'asumiya ce, ba annabi ba ce. Imama Ahlul Baiti da nassin surat ayat at-tathhir ma'asumai ne, amma ba annabawa ba ne. Saboda haka yake cewa ya kamata mu sani, yajibu an na'lama, dole mu sani, bi annal ismata la tusawi nubuwata, cewa isma ba ta daidai da annabci, wala tulazimuha, kuma ba ta luzumtan annabci, wala tastalzimuha, ba ta ya zama dole duk inda aka samu isma lazimin shi kuma a samu annabci, ba ta da luzumta. لأنه ربما يكون الشخص معصوما عن الخطأ، ya ce so da yawa za a iya samun wani mutum ma'asumi ne daga kuskure, walakin la yatamatta'u bi maqamin nubuwa, ay la yakunu nabiyyan, sai zama ba annabi ba ne, bai da muqamin annabci. Wa awdahu namuzajin li zalika sayyidatu Maryam al-Azra, ya ce mafi bayyanan abun misali akan haka shine sayyida Maryam al-Azra, allati marrat al-isharatu ila adillati asmatiha, wanda ishara ya zo akan dalilan da ke nuna cewa ita masumiya ce inda al-hadith ana ismatul anbiya wa rusul. Tun lokacin da muka bayani a baya kan isman annabawa da manzanni, mun yi bayani wanda zaka iya komawa wannan ka samu bayani shi mufassal. Kuma akwai bayanin da malam ya yi a cikin littafin shi na ilahiyat, a cikin wannan littafin da muke karantawa a ɗaliban sama, su duk wannan bayani ya zo. Suma inna hunaka mudafan ila at-tahlil wal istidlal al-aqli as-sabiq, ya ce summa inna hunaka, ya ce sannan akwai mudafan ƙari ila at-tahlili wal istidlal al-aqli as-sabiq. Tahlilin da muka yi shine warware magana da fitowa da ita a fili, wal istidlal al-aqli, da kafa hujja na hankali as-sabiq wanda ya gabata. Akwai hunaka umuran, akwai wasu al'amuran tadillu waɗanda suke nuni ala ismatul imam, nazkuru huna ba'daha. Wato a baya can mun yi bayani, mun kawo hujjoji na hankali da ke nuna cewa imami masumi ne, in ba a manta ba a baya. Yace to yanzu kuma akwai wasu hujjojin da za mu ƙara bayanin Su anan wayanda ke nuni akan ismar annabi wai ismar imaman ahlul bait. Na ɗaya, ta'alluqu iradatillahi alqat'iyya wal hatmiyya bi taharati ahli albayt an ar-rijs, kama qala ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ahzab aya ta 33 ya ce: innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathhira. Irada nan ta kasa kashi biyu: akwai irada da ake ce mata takwiniya, akwai irada tashri'iyya. Irada tashri'iyya ita ce iradar da ake baiwa mukallafi zaɓi a kanta. Irada ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma Allah yana nufin ya so duk wannan iradar ya ƙunshi dukkan bayi. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ga bayi su zama masu tsafta, wala yarda li ibadihi kufur. Allah bai yadda bayansa su kafirci ba. Allah yana so bayansa su zama mutanen kirki, amma an bar lamarin zuwa ga hannun bayi. In sun ga dama su aiki da wannan, in sun ga dama su saba. Amma akwai wata nau'in na irada wanda takwiniya ce. Wannan iradan ta takwini ba ta rabuwa da muradu, abin da aka yi nufi da shi sai ya faru. Shi yasa anan yake cewa na farko za mu gane ta'alluqul iradatillahi al-qat'iyya, dan faruwar iradar Allah yankakka, wal hatmiyya, ta tilas ta tabbata, wata hatman sai ta faru, ta ɗamfaru ne bi taharata ahlul bait an rijis, da tsarkake iyalan annabi ahlul bait daga datti. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ta'ala ce: innama yuridu Allah, lalle Allah yana nufi ne, li yuzhiba ankum rijsa, ya tafiyar da datti daga barinku, ahlal bait, ya ku yan babban gida, wa yutahhirakum tathira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Inna dalalata hadhihi al-aya ala ismati ahli al-bait alayhim assalam, yace abinda wannan ayan ke nuni na kasantuwan iyalan annabi ahlul bait ma'sumai ne, ta kunu ala nahwi tali. Dalilin zai za mu kawo, yace za mu iya fahimtar cewa wannan aya tana ishara zuwa ga kasantuwar ahlul bait ma'sumai ne idan mun koma zuwa ga me wannan bayanin zai zo. Na ɗaya, inna ta'alluqa iradatillahi al-khassa, ɗamfaruwar irada ta Allah kuma keɓaɓɓa, saboda ya keɓance ahlul bait da ita, bi taharata ahlul bait yuridu, Allah ya ce ya keɓe su da tsarkin ahlul baiti, min ayi nau'in min anwa'ir rijis, daga kowane nau'i daga nau'in rijis. Ya ce to wannan ɗamfaruwan yulazimu ismatahum min az-zunub wal ma'asi, wannan lazimin sa shine kasantuwa su ma'asumai daga zunubi da sako. Li'anna al-maqsuda min tathhirihim min ar-rijsi, saboda abinda ake nufi da tsarkake su daga datti fil aya, a cikin aya, huwa tathiruhum min ayi nau'in min anwa'il qazarati al-fikriyyah war ruhiyyah. Abinda ake nufi fil aya, a cikin ayan, huwa shine tathiruhum, tsarkake su su ahlul bait, min ayi nau'in, daga kowane nau'in, min anwa'il qazara. Qazara shine duk wani abun kyama, duk wata datti, duk wata kazanta. Wannan kazantar alfikiriya ta tunani ne, wa ruhiya ko ta ruhi ne, wal amaliya ko ta aiki ne. A tunaninsu babu wannan, a ruhinsu babu wannan dattin, a aikinsu babu wannan dauɗin. Allati min abraziha, wanda mafi bayyana wannan dauɗan da datti shine alma'asi wa zunub, sako da zunubai shine babban datti ai. To Allah ya ce zai tsarkake su daga wannan. Wa haisu da yake inna hadhihi al-irada, wannan irada ta Allah, wannan nufin, innama yuridu, Allah yana nufi, ta'allaqat bi afradin makhsusin, ta ɗamfaru ne da wasu mutane keɓaɓɓu sanannu, wanda bayanin misdaƙin su Allah ya wakkala wa manzon Allah kuma yayi. La bi jami'il afrad, ba ya ɗamfaru da dukkan mutane bane. Fa innaha takhtalifu an iradati tathhir.
To wannan ya saba daga irada na tsarki allati ta'allaqat bil jami', wanda ke da alaka da kowa da kowa, biduni istisna, ba tare da an togace ba. Saboda a wani wajen Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a suratul ma'ida aya ta 6, yake cewa walakin yuridu li yutahhirakum. Wannan irada din tana da alaka da dukkan al'umma ne. Allah ta'ala lokacin da yake cewa baya so ya matsa muku, baya so, sai dai yana so ne wato yadda ya zo a cikin wannan ayat ta suratul ma'ida, Allah ta'ala a aya ta 6 yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al gha'id aw lamastum an-nisaa falan tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydiyakum min. To a nan gurin mahallin shahid sai Allah ya ce ma yuridu Allah li yaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum wa la yutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun. Nan Allah subhanahu wata'ala ya magana da irada bayan ya kawo hukuncin alwala da yanda za a yi alwala da yanda mutum hukuncin wankan janaba da hukuncin taimama, duk sai Allah a ƙarshe yake cewa ma yuridu Allah li yaj'ala alaykum min haraj. Wannan hukunce hukuncin Allah ba ya so ya kawo muku tsanani, ba so yake yi ya matsa muku ba, ya sa muku wani takura ba. Walakin yuridu, sai dai Allah yana so ne, yana nufi ne, irada ce shi mata Allah, li yutahhirakum, ya tsarkake ku. Wannan tsarkakewan irin ta innama yuridu Allah li yuzhaba ankum rijsa ne, ba irin ta bace. Wannan tsarkake dukkan musulmi ne. Saboda haka wal yutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun, kuma dan Allah ya cika ni'imarsa a gare ku dan ko kwa gode. So kaga kenan wannan irada ba irin su ɗaya da irada takwiniya ba. Shi yasa a nan gurin yake cewa wa haisu inna hadhihi al-irada, da yake wannan iradan ta'allaqat bi afradin makhsusin, ta dan faru ne da wasu mutane ke babbu, la bi jami'il afrad, bata ƙunshi kowa da kowa ba. Ita wannan irada ta suratul tathir, fa innaha takhtalifu an iradati at-tathhir allati ta'allaqat bil jami'. So wannan irada ta ayatu suratul tathhir ta saba da iradar da ta ta'allaku da kowa da kowa biduni istisna, ba tare da an togace ba. Waccan ta suratul ma'ida ta ƙunshi kowa ne. Inna iradatu at-tathhir allati tashmilu amatul muslimin irada tashri'iyya. To ita iradar nan da Allah ya magana ta a suratul ma'ida wanda makaranta yanzu, walakin yuridu li yutahhirakum ɗin nan, Allah yana so ne tsarkake ku. To wannan wacce ta game dukkan musulmi, iradatu tathhir allati tashmilu amatul muslimin, wacce ta game dukkan gamayyar musulmi, iradatun tashri'iyya, irada ce ta tashri'i wacce zaɓin ɗabbaka ta yana hannun mutum. Wato ana samun takallufi tsakanin murad da shi murid. Allah yana nufi, amma sai idan mutane sun so. Wato idan mutum ya yi aiki da hukunce-hukuncen shari'a zai samu tsarki ko ba zai samu ba? Zai samu. So a nan gurin Allah ya fawwala lamarin samar da tsarkin a hannun mutum sai da yardarka. Abin da yake nufi kenan a nan. Wama aksarul mawarid allati tatakhallafu fiha hadhihi al-irada, ya ce wa ya kai yawan gurare da muke samu wannan iradar ta saba. Allah yana son tsarkin mutane suki haka ne ko ba haka ba ne? Suna sabawa gurare suna da yawa a ƙiyin biyayya hazil irada, wala ta tahaqqaqu bi sababi tamarrud al ashkhas. Kaga wannan tsarkin bai samu ba, wannan irada ta tashri'iyya ba ta samu ba, bi sababi tamarrud al ashkhas, saboda tawayen da mutane ke yi, sun kisi wa Allah da'a, wa adami ita'atin lil awamir wan nawahi shar'iyya, saboda sun ki biyayya wa horo da da'a na shari'a.
Fi hin anna hadhihi al-irada iradatun takwiniyya, alhali iradar da muka yi magana ta surat Ahzab aya ta 33, ita irada ce ta takwiniya, la yatakhallafu fiha al-murad wal muta'allaq. Abinda ake nufi baya yi, saboda yana cikin kaman iradar da innama amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Wannan irada takwiniya ce. Duk abin da Allah ya ce kasance, dole ya kasance kawai. Wa huwa al-isma an adh-dhanbi wal ma'asiya, abin da Allah ya nufa dole ya faru. Me ya riƙe shine su samu su kasance ma'asumai daga zunubai da sabo, anha abadan. Wato wannan muradun ba zai taba rabuwa da murid ba. Abinda Allah ya nufi da irada Allah ba za a samu cin karo ba. Wal jadiru bi zikir, abin da ya cancanci ambato a nan, anna ta'alluq al-iradati at-takwiniyyah al-ilahiyya, dan faruwar irada ta takwini ta Allah bi ismati ahli al-bait alayhi salam, wanda ta dan faru da iyalan annabi, la tujibu salbal ikhtiyar wal hurriya anhu. To wannan kuma baya lizimta ƙwace musu zaɓi da yanci daga barin su tamaman, har abada ba a yi. Kama la yujibu ta'alluqul iradati takwiniyya al-ilahiyya bi ismati al-anbiya salbal ikhtiyar wal hurriya an al-anbiya aidan. Kama yadda da muka ce annabawa ma'asumai ne, to lokacin da annabi yake ma'asumi, wai shin ya zama robot ne kamar mala'ika ba zai iya sako ba? Zai iya, amma Allah ya ba shi wani nau'i na ma'arifa da kariya wanda wannan yake sawa mustahili ne ya aikata sako, ba zai iya ba. وقد جاء تفصيل هذا الموضوع في كتب العقائد. أي بيان wannan mun daɗe muna ma ishara cewa me ainihin mamba'in isma ne, ma'arifa ne. Na sha kawo wannan a misali cewa ilimi ne masumi yake kaiwa na sanin haƙa'iq da kashafin haƙa'iƙil kauniya. Wani nau'i ne na Allah subhanahu ta'ala zai cicciɓa bawa ta hanyar tarbiyya da ilimi, saboda mutumin ya zama ahalin a bashi wannan ɗin. Saboda Allah ya san bayansa gaba ɗaya tun kafin ya halicce su, ya san bayan da za su zaɓi yin da'a. A cikin wannan silsilar na bayi ne Allah yake zaɓen annabawa. Sai kaga a cikin 'ya'yan annabawa wasu su zama annabi, wasu ba sa zama, saboda yana tacewa. A cikin 'ya'yan ma'asumai, amma ma Ahlul Bait, yadda muke da Ja'far Sadiq muna da Ja'far Kazim, Al-Ja'far Al-Kazib shi ma ɗan Imam Masumi ne, ɗan Imam Jawad ne. Wai ɗan Imam Jawad ne, babban Imam Mahdi ne, ɗan uwan Imam Hassan al-Askari, amma sunan shi Ja'far Kazzab, wanda daular Banu Abbas suka so su amfani da shi su sa shi shi ma ya claiming isma. Lokacin da Imam Hassan al-Askari ya yi shahada, ya yi wubu ya zo ya shiga gaba yana so ya sallah, saboda a bayyana cewa shi kenan ba magana. Imam Mahdi sai ya bayyana yana shekara 5 ya janye shi, ya ce baba ka san, babba ka san ba kai ke da mahallin kai wannan, dole sai masumi zai ya janye shi, dole ya kauce shi yau imami sallah. Kuma duka 'ya'yan imamai ne. Saboda haka zaɓi ne Allah yake yi, wato wani nau'i na ma'arifa ne, wani nau'i na ilimi ne da sanin haƙa'iq na komai, ta yadda sun san haƙiƙan saƙo da munin saƙo, suna jin warin shi, mustahili ne su aikata saƙo. Kamar yadda kowane ɗaya daga cikinmu yana iya kai wani marhala na kamala a wasu nau'i na saƙo, mustahili ne, wanda kafin ya kai wannan ma'arifa ɗin shi ba masu ba ne kan aikata saƙo. Misali, kowane ɗaya daga cikinmu ya kasance jinjiri ko kafin ya girma. To yau ka gwada wani nau'in na jariri ka gani, yaro ne mahaifiyarsa ta ɗaura shi akan fo, ya ɗan fara zama.
Sai ya gama abin da ya gama, sai ya koyi rarrafe, ya sauko, ya kifar da abin. Zai iya faɗa hannun shi a ciki dinga da malmalawa ko ba zai ba? Da gudu yawanci za a gan shi na yi. An ba a yi sa'a ba zai ga yayi mai kama da abin da ya kamata a kai baki, to zai kai ko ba zai kai ba? Da san wannan yaron bayan wasu shekaru, cin najasa haram ne ko halas? Haramun ce. Wannan nau'in na sako in aka kai wani shekaru aka ce yayi da kuɗi zai yi, zuciyar shi shaidan zai iya raya mai, ya je masa yana ta tunani sai ya hada da ta'awizi, a'udhu billahi, shi ɗaya yana raya mai, kuma da hankali shi zai yiwu. Kaga ya kai marhala ta isma akan wannan nau'in na me na sako. To su ma'asumai sun san hakikanin munin sako fiye da yanda yau mu masu hankali muke ganin munin najasa. Saboda haka kai yanzu da duk yadda za a yi, sai dai in an sumar da kai a iya dora ma kashi, ba za ka ci ba. Ya aka yi ka zama wannan masumin? Shin akan an ƙwace maka zaɓi ne gwagwa da zaɓin ka, ilimin ka ne kai ka gaba za ka yi ba? To haka masumai suke, ilimin su ne ya kai su gaba za su iya saɓon ba. Mustahili ne saƙo ya balla daga ɓangaren su, ba zai yiwu, saboda Allah subhanahu wataala ya sanya su sune wakilan Allah a doron ƙasa, da su al'umma za su yi koyi, da su al'umma za su yi koyi. Saboda haka a nan gurin yake cewa dole ne mu gane, an gani shafi na 148, fakara na ƙasa can ƙasa, wal jadiru bi zikir, wal jadiru bi zikir, kaga wajen أن تعلق الإرادة التكوينية الإلهية بإسمة أهل البيت لا توجب سلب الاختيار والحرية عنهم تماما، كما لا يوجب تعلق الإرادة التكوينية الإلهية بإسمة الأنبياء سلب الاختيار والحرية عن الأنبياء أيضا. Wato ɗabbaruwar wannan isman yadda bai ɗauke zaɓi cewa masu yana da zaɓi zai aikata abin da ya ga dama, amma ba zai yi ba. Duk abin da zai wanda Allah yake so ne, ba zai saba wa Allah ba, ba akan an ƙwace wa masumi huriyarsa ba ne. Ya ce an yi bayanin wannan, waƙad ja'a tafsilu hadha al-mawdu fi kutub al-aqaid, duk littattafan aqida an yi bayaninsa. Abu na biyu da ya kamata a gane shine inna a'immata Ahlul Bait alayhimus salam yumathiluna bi hukmi hadith ath-thaqalain alladhi qala fihi rasulullah sallallahu alaihi wa alihi inni tarikun fikum ath-thaqalain kitab Allah wa itrati ahla baiti. Wannan hadisin dai magana yake cewa inna a'immata Ahlul Bait alayhimus salam, su imaman Ahlul Bait, yumathiluna bi hukmi hadisi thaqalain, suke masalawa, su ne wakilai in an bi hukuncin hadisin sakalaini allazi qala fihi rasulullah, wanda manzon Allah ya faɗa a ciki, inni tarikum fikum thaqalain. Nan thaqalain ba saqilain ba ne, as-siql shine nauyi, amma Hausawa kowa da nauyi yawanci muke fassara, alhali saqal yana nufin mai kima, nauyi amma na ma'ana, abu mai kima. Na ba muku nauyaya masu kima, ba nauyi irin nauyin bulo ba ko nauyin dutse ba, a'a, masu kima guda biyu, kitab Allah wa itrati ahla baiti, littafin Allah da itra na iyalan gidana. Yace to wannan hadisin ya nuna cewa su Ahlul Baiti adlal Qur'an al-Karim, su ne tagon alqur'ani. Alqur'ani yana da tagwai ko su tagwaye ne, to waye ɗaya ɓangaren na tagon alqur'ani? Ahlul Bait. Yani annahu kama يكون القرآن الكريم مصونا من أي لون من أنواع الخطأ، من ألوان الخطأ والاشتباه. مع ننسى تند القرآن لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. سيقى حديث متواتر من الله يا حدا.
Yace na ban muku, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa itrati ahla baiti, innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Haka fa manzon Allah ya faɗa. Na ban muku wasu abu masu nauyi, masu kiman gaske, waɗanda ba za ku ɓace ba bayana har abada an kun riƙe su. Kitab Allah wa itrati ahla baiti, littafin Allah da itra na iyalan gidana. Sai manzon Allah ya ce innahuma, su biyu alqur'ani da ahlul baiti, lan yaftarika, ba za su taɓa rubuwa da juna ba, hatta yarida alayar haus, har su gangaro su same ni a ina? A tafkina. To idan aka samu ahlul baiti sun saba hukuncin alqur'ani, sun rabu ko ba su rabu ba? Sun rabu. Manzon Allah da alqur'ani ya ce mana la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. So a irin wannan, hatta waɗanda suke cewa annabi ba ko ina yake ma'asumi ba, amma sun yi ijma'i akan cewa a wajen isar da saƙon Allah dai ma'asumi ne. To nan isar da saƙo yake yi ko ba isar da saƙo ba ne? Isar da saƙo ne. Ya ce ba za su taɓa rabuwa ba. Saboda haka kenan yadda alqur'ani yake ma'asumi, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, a gaba ga alqur'ani batil baya zuwa bata, haka nan a bayansa. To kenan Ahlul Baiti su ma haka suke. Kuma sai zama na wannan hadisi yana da ƙarfin doki, hatta irinsa Ibn Hajar al-Haythami a cikin Sawa'iqul Muhriqa ya ce ya gano cewa wannan hadisin an naifin wa 20 sahabiyan, naifi kuwa daga 3 ne zuwa 9, wato 23 ko 29. Alhali hadisi a wajen sun aka samu sahabi, hanyoyi na sahabi suka kai 4 daban-daban, sahabbai suka ruwaito hadisi yana gangarawa hanya, ana kiran kowane hanya da take tikewa zuwa ga wani sahabi da ya je ga annabi hanya. Kamar innamal a'malu bin niyyat hanya ɗaya ce ta waye, duk wanda ya ruwaito ko ta ko ina ne yana komawa zuwa ga Sayyidina Umar zuwa ga annabi. Sai ga wannan a wajen shi ya ce lallai akwai akwai waɗanda suka rawaito sama da 20 da wani abu, wanda 20 da wani abu ya kai ko da 3 ko da 9 a wajen shi kenan. Alhali sama da mutum 100, Allama Amini ya fitar da hanya sama da mutum sahabi 110 waɗanda suka rawaito wannan hadisi. Wato a musulunci ba hadisi da yake da ƙarfin tawaturin wannan hadisin. Saboda me? Saboda ya haɗu da na Gadir. A Gadir annabi ya faɗe shi a daban, sai kuma ya haɗa shi da Gadir. To Gadir kuma ba wanda ya fi shi, ya maimaita wannan ɗin. So a tare da haka nan sai zamana wannan ruwaya ɗin tana da ƙarfin doki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, yani annahu kama yakunu alqur'anul karim masunan min ayi launin. Yace abin da ake nufi kamar yadda alqur'ani mai girma yake kararre min ayi launin min alwanil khata'i wal ishtiba, daga kowane launi, daga kowane nau'i na nau'in kuskure da ishtibahi. Ishtibahi da kuskure duka kuskure ne, sai dai wani nau'in na kuskuren ya fi wani kuskuren. Wani nau'in na kuskure khata'i, kuskure ne wanda ta yi mutum ya akwai nau'i na sakaci, rashin kiyayewa ne yawanci ya haifar da wannan kuskuren. Amma ishtibahi duk yadda mutum ya kai yana ƙoƙarin ya kare sai kuma ya faru, shi ake cewa me? Ishtibahi. Wato da lurarka da hankalinka ka san abin da kake yi, amma tare da haka to wannan shi ake cewa ishtibahi. Amma khata'i wani lokaci mutum ne irin ko in kula sai ya haifar mai da to ya ce kowane nau'i na wayannan ishtibahi ko khata'i baya faruwa a Qur'ani. Kazalika yakunu a'immatu Ahlul Bait, hakan nan zai kasance imama Ahlul Bait masunina min ayi launin min alwanil khata'il fikri, su ma Allah ya kare su daga kowane launi Daga launin kuskure na fikira, tunani, wal amali ko na aiki. Wa ma'asumina min ayi nau'in min anwa'i zalal, kuma Allah ta'ala kare su daga kowane nau'i daga nau'in zamiya. Wal khatal, khatal suka ce al khatalul kalam al fasid al kasir al muttarib, shine khatal, maganganu irin batattu shine khatal. A luga suka ce al khatal al kalam al fasid al kasir al muttarib, magana mai yawa kuma mara amfani. To ba za ka samu wannan daga ma'asumi ba. Duk abin da za su faɗa kamamme ne, mai amfani ne. Wa hadha al-matlab wadihun tamaman wudu. Yace wannan matlabin da muka yi bayanin shi a bayyane yake, a fili yake karara, babu gumudi a cikinsa. Iza am'anna fil ibarat allati ja'at zail al-hadith al-mazkur, idan muka zo da ibarar da ta zo a ƙarƙashin hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, me ya faɗa ne? Ga sunan ɗaya bayan ɗaya za mu fitar. Na ɗaya ya ce ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, matuƙar kun yi riƙo da su su biyu ba za ku ɓace ba. Amma al'umma sun yi, mahukunta sun ƙi su bari, annasu kuma ala dini mulukihim, shi yasa ake shan wahala. Amma alhamdulillah Allah ya kawo mu zamanin albaiti, shi an ci ya shiga next level. Ba dole sai ya bayyana a wajen a hannun ɗan ma'asasar Rasul Azam nake nufi ba. Tun lokacin da Allah ta'ala ya kwaci shi an ci daga rusau da ya tunkaro shi, aka hukunta wa wani ɓangare na 'yan uwanmu tsohuwar ƙungiyarsu, wanda alhamdulillah muna tare da su a shi'anci. Ko jiya mun haɗu da Dr. Idris abin nan Sunusi Abdulkadir a wajen khatma, la'alla wasu kuma za su ga hoto, don na ga Malam Muhammad Aisha ya ɗauki hoton mu ya tura. Fatan mu kai ja mishi bakin jini akan wa'ansu da ba za su gane shi ba, waɗanda suke ɗauka mu'assasar Rasul Azam makiya harka ce, wanda ba makiyansu ba ne. Ba mu da wasu 'yan uwa fiye da su waɗanda muka fi kusanci tare, wanda aƙida ya haɗa mu, tafiya ta haɗa mu. Amma abin da ya faru shine idrakinmu da wannan makarantar ta Albaiti da mahimmancinta, da yanda kuma malamai suka yi irshadin mu suka nuna mana cewa taklifin ku ba shine abin da da kuke yi ba. Kowa ya san cewa ba shi an ci ne ya haifar da gwagwarmaya ba a Najeriya, ko gwagwarmaya ce ta zo ta riski mai shi'anci, sai shugabanta ya zama ɗan shi'a, sai mafiyansu saboda soyayyar da ake malam su ma suka karɓi shi'anci. Amma tafiyar ba shi'anci ce ta haifar musu da ita ba. Inda ita ce ke haifar da tafiya, da sai muga shan Muhammad Nur da ya dawo a matsayin shi na wakilin walil amrul musulmi, samata Ayatollah al-Uzma Sayyid al-Qa'id Ayatollah Ali al-Khamenei, wakilin shi ya aka yi shi bai zo da gwagwarmaya ba. Farkon aikin da zai a matsayin shi na ɗan Najeriya ya taɓa zuwa teaching practice, kamar yadda dukkan mun yi, mun riƙe makaranta ta Iraniya a lokacin tana Court Road ko. Amma lokacin da zai dawo, lokacin da muka dawo tare 2002, bai zo da wannan tafiyar ba, ko ya zo da ita? Bai zo da ita ba, ya zo da shi'anci zalla ne. So kenan waccan tafiyar tana nan a lokacin da mabiyanta suke ake kiransu Ikhwan Muslim Brother, kuma Ikhwaniya da littattafan da ake karantawa a lokacin duk zaka samu na dai malaman Egypt ne, malaman Misra ne. To tafiya ta tafiya, sauye-sauye suka zo, muka zo muka shigo ƙasar nan da shi an ci zalla, amma mun samu tarin 'yan shi'a mafi yawansu suna cikin wannan tafiya ta gwagwarmaya. Mu kuma ba wanda ya san mu. Shin mu sadaukar da shi an ci mu narke mu tafi tare mu ci amanan ilimi shine maslaha, saboda mu samu karbuwa in muka zo wa'azi a cika mana gaba, mambarin mu ya cika. Wannan ne muka ce za mu zauna a gefe, za mu kira zuwa ga asalin shi'anci. Muka yi ta kira Da mun zo lokacin da muka buɗe wannan hauzar aka yi ɗu aka cika, amma muka ce mun sani wasu ba za su iya ba. Sun tafi, wasu su duk sun yi shahada wayanda suka tafi. To ni na fi son in zama shahidin shi'anci zalla, bana son zama wani shahidi na wani abu daban ba wannan ba. Ina neman shahada amma akan shi'anci zalla. Saboda haka sai zama tafiya ta haifar da abin da ya haifar. Mu kuma muka ga cewa to ya zuwa yanzu bayan mun yi mu gaya wa 'yan uwanmu cewa ku zo mu haɗu da ku mu yi shi'anci, suka kasa fahimtar mu. To bari mu ci gaba da bayanin shi'ancin mu da kuma warware bambancin mu da 'yan uwa. Da muka zo inauguration na mu'assasan mu ko 2010, a ina muka yi? A Mumbai. A nan ne kuka ga na fito fili ne wannan saraha din. Ban yi shawara da kowa ba, ai ta'aliki kawai ne. Nan lacca din Sheikh Salim, sakatare janar na mu'assasan nan, shi zai magana, shi ya gabatar da fefa ya dogon laccin shi. Ni dan ta'aliki ne nawa, amma wannan ta'alikin ya zo da saraha, shi yasa sai na fi kowa fuskantar zaki ba Yahude. A lokacin babu wasu ɗin nan, mun sha zagi kam. Almizan ta zo ta rubuta duk kowa. Na ce mu'assasar Rasul Azam mu'assasa ce ta shi'anci zalla, baya cikin kiranta, baya cikin da'awarta ƙoƙarin kifar da gwamnati. Saboda ga manya mun gayyata, har gwamnan Kano Shekaru a lokacin mun gayyace shi, kuma ya turo mana menene special advisor ɗin shi akan abin da ya shafi ƙungiyoyi, kuma ya halarta, kuma da sunan gwamna ya zo. Mun gayyaci Suroman Kano ne a lokacin, ya turo mana ɗan watan ɗan Kano a lokacin, hakimin Sumaila. Shi ya tun da aka fara zama har aka tashi. So muka manyan official na gwamnati sun halarta, kuma a lokacin ne shine babban taro da sunan wannan mu'assasa din muka yi shi. Saboda haka sai ya zama na dole ne mai saraha. Wannan kalmar tawa lokacin da muka yi zaman wuni ɗaya da mu da jami'ai bayan waƙi a Zaria a Kano, wakilan abin nan sojoji, kwamishinan 'yan sanda, SS, dukkan jami'ai nau'o'insu, an haska wannan da projector. Gani nan a lokacin bana da gemu, saboda gemu na kun san daga baya yake ta fitowa, ina ɗan ƙarami na balantana ba farfara ko ɗaya. Sai aka ji murya, sai kaga su kalle ni, su kalle ni. Jami'an nan suka ce wallahi malam, da bayan wannan waƙi'a ne kuka faɗa haka za mu ce taƙiya ne, tsoron Burutai ne. Wannan ya nuna matsayin fitin a wannan lokacin daban ne. Yana ɗaya daga cikin abin da ya yarda da jami'ai cewa ba taƙiya ba ne, saboda an ce 'yan shi'a na taƙiya. Sai suka tabbatar yadda gaske a asalin koyarwar shi'anci ba a kirkire shi don faɗa da hukuma ba. Aka tilasta mana jami'ai suka dinga zuwa daban-daban saboda kafin su ɗauki matsayi. To har ya zuwa yanzu mun samu labari cewa in ka je ofisoshin jami'ai tun daga Wamfai ne ina ne duk da mu da Malam Sarki mun fi kowa samun masu korafi a kanmu, fayil ɗinmu ɗan shi'a kenan. Amma suka ce ku kam alhamdulillah kun kai tudun mun tsira yanzu. An riga an shiga next level. Yadda Izala farkon zuwan ta ba irin tuhumar da ba a yi ba, musamman an gano cewa mai tatsi ne ma dan Izala ne. Malam Abubakar Gumi shi ya taɓa sawa aka yi belinsa lokacin da aka taɓa ɗaure shi, shi ya sa aka yi belinsa. Saboda haka a lokacin Mahmud abin nan Baba Ahmed, wakilin rediyon Najeriya na Kaduna a lokacin, ga yan Izala sai haka aka dinga faɗa a lokacin. Ba mu ne yan Kano ba, mun san lokacin. Lokacin Rimi ne ko aka yi Mai Tatsi ne, ba haka ake ce musu ba, yan Izala sai kaza. Daga baya ne aka canza. So duk wata ƙungiya Boko Haram daga ina ta fito? Daga Izala. Amma har ya zuwa yanzu sai ga wani wawan malami ya tsufa, bai san ya tsufa ba, Jingir.
Da dogon gemun shi yana magana banza, wai 'yan Shi'a sun saba kashe mutane, wai Iran ta ce za ta taimaka wa Najeriya wajen faɗa da ta'addanci, saboda haka ya za a 'yan Shi'an da sun kashe mutane a Zamfara sun kashe. Yanzu akwai ɗan Najeriya da ya isa ya ce 'yan Shi'a ke kashewa ba su ake kashewa ba? Wannan mutumin shi baya jin kunya, baya in baka tsoron Allah to ka ji kunyar al'ummar da kake magana a kansu mana. Ya daburce, yana tsufa sai rikicewa yake. Iran duk inda ta shiga da nufin taimakawa al'ummarsu, su jami'an tsaron Najeriya sun fi kowa sani ai. Wallahi da ba dan Iran ba da yau ba Iraki ba Syria ba Lebanon, albarkacin taimakon su kai ko Falastinawa na Gaza, wallahi da yanzu an daɗe da mamaye su.
A irin bidiyon su ma akwai lokacin da suka ji wani shiri da suka tafi a kan Iran ɗin.
Ka gani?
Za su taɓa cewa ɗaya da cikin dalilin da aka shahadantar da su Kasim
Kasim Suleiman saboda
Amerika Wala ka taɓa.
sun hana. Yau da ba dan akwai irin su Kasim Suleimani ba, da Middle East ta zama kamar wani sabon mulkin mallaka wannan sokon shugaban Trump. Wani mutum mara hankali ga haukar shi ta fito fili. Bayan ba ana dab da karɓe a ka'ida tuntune kamata ya ɗauki akwatin nukiliya ya bayar, ya ƙi bawa Biden. Da ƙyar aka samu aka ƙwace a hannun shi. Mahaukacin kare zai iya dammara duniya wannan mahaukacin. Tsoron Iran ne ya hana shi wannan. Tun yaƙin duniya na biyu ba a taɓa kai wa wani sansanin Iran abin nan Amerika farmaki na soja direct ba, sai dai ta 'yan ƙuna bakin wake, 'yan kundin bala ɓoye, amma wata gwamnati ba ta isa ta wannan ɗin ba. A ƙyale ta sai Iran ta nuna ƙarfin technology ta yadda wani jirgi da suka kawo shi irin na shiga na ruwan nan na ƙarƙashin ruwa, Iran ta nemi ta daskarar da shi, ta mai da shi fanko. Ta yi amfani da technology daga Tehran suka hana shi aiki. Sai Iran akwai lokacin da ta yi amfani da technology daga Iran ta hana wasu kwamfutoci aiki a America. Kwakwalwar dan shi a wasa ne. Lokacin da Iran suka faɗi wannan, wallahi ba sa buƙatar su kawo sojoji, amma suna da bayanai na sirri kan faɗa da 'yan ta'adda wanda da gwamnatin Najeriya za su amfana, kuma cikin lokaci wallahi za a yi maganin ta'addanci a Najeriya. Sun sani. Amma kai Saudiya da kake bi mai ta kawo Najeriya in ban da wargaza ƙasar? Amma wai wai Jingir yana wannan rashin kunya, yana sharri. So a gaskiyar lamari mun gode wa Allah da Allah ta'ala ya yi mu 'yan Najeriya inda za ka yi addininka da 'yanci, da 'yanci, kuma muka fahimci wannan koyarwa din a ƙarƙashin marja'iyya, muka gano taklifin hasken Ahlul. Yau ga hasken Ahlul ya sa shi 'yanci ya shiga mai next level. Yau duk mai faɗa da yawun kare haƙƙin Annabi da iyalan gidansa a ce Shi'a ne, Shi'a sun yi akan Malam Abdul Jabbar, Shi'a ne, ku hana shi. To shi an ci laifi ne a Najeriya? Yaushe taɓa zama laifi? Da sun so su ruda jami'an tsaro cewa shi an ci barazana ne, suka ɗauki shugabancin harka suka ba wa Shi'a. Ga malami wakilin maraje wanda ya karatu gogoro na ilimi sama da shekara 16, tun imamun kuma yana da rai yake karatu a Qom. Suka ban san shi ba, sai ga mutumin da bai taba shekara ɗaya a gaban malamai na karatun shi'anci ba, aka ɗauke shi aka ce shi ne shugaban 'yan Shi'a saboda siyasa. NTA ta zo ta wargaza wannan, ta tona, ta ce a ga wani mutum nan a documentin ɗin NTA. To shi ya fusata wasu wawaye, shi ya fusata su har aka yi mana gasabi a Gombe. Duk wannan ne aka ce a ga inda shugabancin shi a yake, ga wani wanda ya yi karatu kuma wakilin Ayatollah Al-Uzma ne a NTA na ina na Najeriya. Kuma yanzu kai Google za ka samu wannan document ɗin yana.
An ba ka da shi, ka nema wajen Wada Islamic Studio, gashi nan. Su wasu wawaye su siyasa suke kallo a al'amarin, mu kuma muna kallon damar bayyanar da aƙidan mu da cire kanmu daga zargin cewa mu ɗin nan barazana ne wa gwamnati. Mun yi wannan aikin kuma kwalliya ta yi ne, ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka sai zama na shi an ce yanzu shiga, sai ga Feto Janar na 'yan sanda daga London a BBC London yana tabbatar da cewa a cikin lokacin ranakun Ashura ya ce hatta 'yan gwagwarmaya za su iya harkokinsu da hatta zanga-zangarsu da ya shafi aƙidarsu na addininsu na shi'anci, ba su da matsala. Abinda muke da matsala shine IMN. Nan kuma ba daga shi'anci zo ba dama. Yanzu sun samu riga, identity su na aƙida yana gaba da komai. Ga irin su Malam Yakubu, Allah ya saka mai da alheri, ya tabbatar da cewa ko dutse ba su ɗauka ba. In akwai irin wannan dattijan a harka, to harka tana da lafiya. Ba wani wanda ya isa ya sa su ɗauki makamai. Duk yanda ake son a gwara kansu a ƙarƙashin ƙasa, jiya mun yi magana da wani daga cikin shugabannin suna ba shawara, kar su yadda da abin da zai gwara kansu, kar su yadda duk abin da zai haifar da a samu wasu su ɗauki makami, kar su yadda. Shi an ci bai gaji wannan ba. A inda ake ɗaukan makamai a Iraki, wa aka yaƙa? Amerikawa 'yan mamaya. A ina? A Labana. Wa aka yaƙa? Isra'ila 'yan mamaya. Amma ka ɗau makami don ka yaƙi ɗan ƙasanka ba a yi, a shi'anci ba a yi. Yau ƙasar mu ba wani wanda ya mamaye mana ƙasa, alhamdulillah ba mu da wannan taklifin na ɗaukan makami. Gwamnatin tarayya tana yi, faɗa ma da ta'addanci ba ɗaura mana ba, saboda gwamnati suna yin kayansu. Kuma inda su gwamnatin suke da buƙatan talakawa su shigo, akwai 'yan ƙato da gora ko babu? Kuma ana amfani da su. Akwai civilian menene JTF kuma suna aiki. Saboda haka wannan abu ne na ɗabi'i. So idan muka koma nan, ya ce na ɗaya mu lura da wannan hadisin inda ya ce ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada, matuƙa kun yi riko da su, su biyu ba za ku ɓace ba har abada. Abu na biyu, innahuma, cewa su biyu alkur'ani da itra, lan yaftarika hatta yarida alayhi alhawd, ba za su taɓa rabuwa da juna ba har su gangaro su same ni a tauki. Li'anna ma yakunu tamassuku bihi mujiban lil hidaya, saboda duk abin da yakunu yake zama at-tamassuku bihi, riko da shi, mujiban lil hidaya, yana wajabta samun shiriya. Duk abin da ke wajabta ka samu shiriya dan ka riƙe shi. Wa annahu la yaftariqu anil qur'ani, kuma wannan abun ba zai rabu da alqur'ani ba. Almasunu wal ma'sumu, wanda alqur'ani kan gagge ne, ma'sumi ne, masunun wa ma'sumun huwa kazalik, to shi ma wannan zai zama kan gagge ma'sumi kamar yadda alqur'ani yake ma'sumi. In kana da hankali haka zaka fahimta a hadisin nan. To wannan kenan shine na biyu. Abu na uku, laqad shabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ahla baitihi bi safinati Nuhin allati yanju min al-gharq man rakibaha wa yaghraqu fil amwaji man takhallafa anha. Yace to ɗaya daga cikin dalilai da ke tabbatar da isman imaman ahlul, dalili na uku shine laqad shabbaha Rasulullah, za mu ga annabi ya kamanta sallallahu alaihi wa alihi ahla baitihi, iyalan gidansa, bi safinati Nuhin, yace kwatankwacin su kaman kwatankwacin jirgin ruwan annabi Nuhu ne, allati yanju man min al-gharqi man rakibaha, wanda duk wanda ya hau jirgin annabi Nuhu yanju min al-gharqi, ya tsira daga mai nutsewa, shine gharaq, daga nutsewa. Wa yaghraqu fil amwaj, zai nutse a cikin teku, a cikin kumfar teku, shine amwaj. Man takhallafa anha, wanda ya bar wannan jirgin bai hau ba, ko da kuwa dan annabin ne. Iz qala, don ko annabi ya faɗa, Mustadrak na Hakim ya fitar da wannan juz'i na biyu, shafi na 151. Haka nan Khasa'is al-Kubra na Suyuti shi ma ya fitar juz'i na biyu, shafi na 266.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama masalu ahli baiti fikum, innama masalu ahli baiti kasafinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Yace innama masalu ahli baiti, kwatankwacin iyalan gidana ahli baiti na kasafinati Nuh, kaman jirgin ruwan annabi Nuhu ne, man rakibaha naja, wanda ya hau ya tsira, wa man takhallafa anha gharq, wanda ya bata ya nutse. Bin nazar ila hadhihi al-adilla allati bayyanaha bi suratin mujaza, idan mun kalli wayannan dalilan da muka yi bayanin su a taƙaice, takunu ismatu Ahlul Bait wadihatan wa haqiqatan mubarhanan alaiha. Yace in mun kalla bin nazar ila hadhihi al-adilla, da mun kalli wayannan dalilan allati bayyanaha bi suratin mujaza, wanda muka yi bayanin su ma a taƙaice muka yi fa, takunu ismatu Ahlul Bait wadiha, za mu ga ismar iyalan annabi a bayyana yake, wa haqiqatan mubarhanan, kuma wata hakika ce da aka yi bayani aka kafa hujja, shine mubarhanan, wato wanda aka zo da burhan, shine dalilai da hujja alaiha akanta. Wa min aljadiri bizikr, yana daga abin da ya cancanci ambato, annal adillatan naqaliyya ala ismati ahli bait alaihim salam, dalilai da aka nakalto na Qur'ani ne ko hadisi akan ismar iyalan annabi, la tanhasuru fi ma zakarna, ba su takaitu da abin da muka ambata a nan gurin kadai ba, wato suna da yawan da bai takaitu a wannan ba. Darasi na gaba zai zami magana ne akan imamai 12 insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillah, yan uwa, mun saurari darasin aqidun musulunci a mahangar Ahlul Bait alaihi salam, wadda Maulana Sauti Shi'a Sheikh Bashir Lawal Kano hafizahullah yake gabatarwa, kuma shugaban ɓangaren dawa da tabligi na mu'assasar Rasul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau Asabar 23 ga watan 1 shekara ta 2021, daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 1442, a wannan Husainiya ta Rasul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke Hausa Tubakir Ulumi alaihi salam nan bare cikin birnin Kano, a ƙarƙashin jagorancin Maulana Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das hafizahullah. Dan neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambobin mu kamar haka: 080 66 02 36 24 ko kuma 080 58 80 82 30. Ga masu bibiyar karatu kuma Telegram da WhatsApp za su iya neman mu akan lambar farko da muka faɗa, wato 080 66 02 36 24, ko a YouTube akan channel ɗinmu mai suna Rap Shi'a Nigeria. Idan ka shiga ka danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin karatukan mu da zarar mun ɗora. Allah ya amfana da mu da waɗannan karatu. Wahada Islamic Studio ɗan bare ke kawo waɗannan darussa masu amfani. Allah ya amfana da mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.